طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne wanda ya daidai da daren 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 13 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine kasan na 17 daga cikin jeren giyar karatun Alkur'ani mai girma da muke tare da tafsiri, wanda muka sa wa take Alkur'ani mu'jizar mu'jizoji, wanda idan jama'a ainihin ba su manta ba, a jiya mun ainihin taho dangane da al'amarin tafsirinmu har zuwa inda muka taho ayoyin da suke bayanai dangane da ainihin wato munafukai da kuma irin halayensu. To wasu kyawawan misalai ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ya saba a cikin wannan littafi nashi Alkur'ani mai girma, ya ainihin wato buga mana, ba don komai ba don mu fahimci haƙiƙanin waɗannan munafukai da kuma haƙiƙanin yadda ainihin ɗabi'unsu suke. Shi misali Allah Maɗaukakin Sarki na amfani da shi ne domin ya zama ainihin wato kyakkyawar hanya ta fahimta cikin sauƙi. Idan har aka kangare, aka ƙi ainihin fahimta da gangan, to zai zama kuma yankan uzuri ga wanda duk ya kangare wa Allah Maɗaukakin Sarki a ranar gobe alkiyama, domin daga cikin hujjojin da Allah zai tsayarwa da waɗanda zai wa azaba a ranar alkiyama akwai ainihin wa darabna lakumul amsal, har da misalai mun rinka ainihin buga muku. Ƙur'ani ya yi amfani da ainihin misalai masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske, wanda muna da darussa na musamman waɗanda za mu yi a cikin wannan tafsiri komai daren daɗewa dangane da misalan Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani. Za ka ga cewa lallai Alƙur'ani littafi ne wanda ya kai matuƙa wajen hanyoyi na isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Kasantuwar jiya mun ɗauko ainihin wato misali na biyu da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana, sai lokaci ya ƙure. Domin a samu ainihin wato dacewa da kuma sajewar tafiyar karatun, za mu ɗauko daga inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce matsaluhum kamar lillazi istawqad nara. Na'am, bismillah malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya buga misali don ka gane yadda siffa ta haƙiƙa take dangane da munafukai. Ya ce matsaluhum, misalin yadda al'amarin munafukai yake, domin a baya an faɗi haƙiƙanin yadda al'amarin yake, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya buga maka misali dangane da irin ruɗani da kuma cikin ainihin wato hairani wanda suke samun kansu. Allah ya ce matsaluhum ka matsalin ladhi istawqad nara, Misalin munafukai kamar misalin wanda ya hura wuta ne. Asali ya hura wutan ne saboda yana jin ɗari don ya samu ɗumi, don yana cikin duhu don ya samu haske. Kaga asalin wutar ya hura ta ne domin ta amfanar da shi. Misalin munafukai kenan a lokacin da suka ce sun yi imani da Allah. Kaga imani haske ne, imani ɗumi ne ga wanda yake makyarkyatar jin sanyi ta kafirci. To haka Allah Maɗaukakin Sarki ce misalin su kenan kamar wanda ya hura wuta ne domin ya ji ɗumi ko kuma ya samu haske. Falamma adaa'at ma haulahu. To amma lokacin da wannan wuta ta haska mishi al'amura ko kuma abubuwa da ke kewaye da shi, to a daidai wannan lokaci shine lokacin da imani ɗin ya ɗumamu, lokacin da ainihin munafiki a halin farko ya bayyana imani, imani na gaske, kafin ya samu kanshi a cikin wannan ainihin wato rudani. To yayin da wannan wuta ta ainihin wato haska, sai ya ga duk irin al'amuran tsoro kuma da ke kewaye da shi. Shine kafin ya shiga imani ba shi da labari dangane da ya lahira take, ba shi da masaniya dangane da azabar Allah, bai san komai na daga gargaɗin Allah ba. Amma yanzu shigowar shi musulunci, ya san matsayin wanda ya kafirci, ya san matsayin wanda ya imani, ya san matsayin wanda ya rinka taɗiye addinin Allah. Shine misalin wutan nan da ya hura ta sai da ta haskaka mishi, sai ya ga ashe kewaye da shi abubuwan tsoro ne waɗanda a da yake tafiya bai ma san suna tare da shi ba, waɗanda za su iya kawo mishi farmaki. To amma yanzu ya riga ya ga al'amuran da suke tattare da shi na dabbobi, kura nan, zaki can, misali nan maciji, duk ga su nan. To amma menene ya faru? Zahaballahu bi nurihim, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tafi da wannan haske nasu. Shine Allah a cikin iyawar shi da ƙaddarar shi ya ƙaddara za su yi imani a halin farko, sannan kuma sai su dawo su kafirce da zuciyarsu. Wannan kafirci da za su yi da zuciyarsu ƙaddarawa ce Allah ya musu, ita ce yake abbara ta, ita ce Allah yake bayaninta da cewa zahaballahu bi nurihim. Kenan kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki shi ke haskaka zukatan muminai, Allah Maɗaukakin Sarki kuma shi ke kawo duhun kafirci a zukata na ainihin kafirai. Kenan wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna ta tabbata kamar yadda mun tattauna a karatunmu na baya, cewa da ku da ayyukanku Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicce ku. To a yayin da wannan ainihin fitila ko kuma wannan wuta ta haska kewaye da wannan ainihin wato mutum, sai Allah ya tafi da wannan haske. Wa tarakahum fi zulumatin, Allah ya ba su a cikin duhunnai. Yanzu duhun nau'i biyu ne ko kuma fiye da haka. Akwai duhu na kafirci, akwai duhu na rudani, akwai kuma duhu na ya ga irin matsalolin da ke tattare da halin da yake ciki. Saboda haka duhu ne na ma'ana da kuma duhu na hakika. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su a cikin wannan duhunnai, la yubsiruna, ba sa iya sake ganin abubuwan da ke kewaye da su. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce summun bukmun.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Su waɗannan munafukai da suka samu kansa irin wannan mummunan hali, Allah ya ce summun kurame ne, bukmun bebaye ne, umyun makafi ne, fahum la yarji'una, ba za su taɓa dawowa zuwa ga hanyar farko wadda suka rabu da ita ba, ita ce hanyar shirya. Dukkan wanda waɗannan siffofi suka tattaru gare shi, baka da yadda za ka iya dawo da shi daga inda ya nausa ya tafi. Kowace irin amsa kuwa za ka yi amfani da ita. Kaga dai na farko shi kurma ne, kurma baya ji. Sannan bukumun bebe ne, baya iya faɗe. Sannan kuma umyun makaho ne, baya iya gani. Ka kaddara mutum ne da irin wannan siffa kuke tafiya, sai ya yanke a guje ya tafi. Can inda ya tafi din, ka yaƙinantu cewa bai san inda ya tafi ba domin makaho ne. Lokacin da kake kiran shi, ku kiyaye, baya ji. A wancan lokaci da ya tafi ya samu kanshi ya fada cikin wata hallaka, zai iya buɗe baki ya yi ihu don ka ji ka taimaka mishi? To kaga misalin munafukai kenan. In ka kira su ba sa ji. Idan sun sheka a guje inda suka yi din, ba su san inda suke tafiya ba. In sun fada cikin hadari, babu ainihin murya ko kuma bakin da za su iya neman agaji.
Wannan shine kyakkyawan misali da Alkur'ani ya buga dangane da ainihin munafukai. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya dawo da maganar ya ce fahum la yarji'una, don haka su ba za su taɓa dawowa daga ɓatar da suka samu kansu ba. Kwatankwacin mutumin da ya samu kanshi a irin wannan kwazazzabo, makaho, bebe, kurma, ba zai taɓa iya ihun da zaka ciro shi ba, kamar yadda kai kuma ba za ka iya kiran shi kiran da zai ji ba. Ya hallaka hallaka ta har abada, matsayin munafukai kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya raba mu da irin waɗannan siffofi na munafunci. Idan kuka dubi yadda uslubin nan na ayoyin nan yake, Allah Maɗaukakin Sarki ya abin da malaman balaga suke kira iltifati. Ka duba misalin farko da Allah ya ce mathaluhum ka mathalil ladhi istawqad nara, misalin su munafukai kamar misalin wanda ya hura wuta ne. Falamma adaa'at ma haulahu dhahaba Allahu bi nurihim. Allah ya fara misali da mutum ɗaya, amma da tafiya ta tafiya kuma sai koma zuwa ga jam'i. Dubi masaluhum ka masalil ladhi istawqad nara, kamar mutum ne wanda ya hura wuta, kaga mutum guda. Falamma adaa'at ma haulahu, yayin da ita wutar ta haska abubuwan da ke kewaye da shi, kaga har yanzu ana magana mutum ɗaya ne. Zahaballahu, da sai zama binurihi. To amma da yake misali ne Allah ya yi don a fahimci halin da munafukai suke ciki, da ya ga an fahimci misalin sai ya cike magana sai ya dawo kansu, shine sai ya ce zahaballahu binurihim, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tafi ainihin da haskensu. Babban malami Alhafiz Dimashqi Ibnu Kathirin, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, yake cewa wasaha darbu mathalil jama'a bil wahid. Ya tabbata Allah Maɗaukakin Sarki yakan ɗauko misalin jama'a sai buga misali da ainihin mutum guda. Kama kala, kamar yadda Allah ya ce ra'aitahum yanzuruna ilaika, sai kaga ire-iren waɗannan munafukai ko kafirai suna kallon ka. Kaga a nan ya taho da jam'i ko? Sai ce taduru a'yunuhum, idanuwansu suna jujjuyawa, kallazi yughsha alaihi min al-maut, kamar wanda mutuwa ta lulluɓe shi. Kaga an fara maganar da jama'a amma an koma da mutum ɗaya ko? Wannan tabbatacce ne ainihin a cikin Alkur'ani. Daɗin daɗawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Allah ya ce ai da halittarku da tayar da ku, da sai ya ce illa ka anfasin, amma sai ya ce illa ka nafsin wahida, kamar yadda a can ɗin da ya ce ra'aitahum yanzuruna ilaika taduru a'yunuhum, da sai ya ce kallazina. Misali ya fara da jam'i ya ƙare da mutum guda, nan ma ya fara da jam'i ya ƙare da ainihin guda. A wani wurin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masalul ladhina hummilu taurata thumma lam yahmiluha, misalin waɗanda Allah ya ɗora wa attaura akan su yi aiki da ita. Kaga jama'a ake magana ko? Sai ce kamathalil himari, kamar jaki ne, yahmilu asfara, da sai ce kamasali humur, da sai ce kamar misalin jakuna ne, amma sai ce kamathalil himari. Don a ka'ida dama asalin maganar ba misalin ne fa makasudi ba, shi misalin an kawo shi ne don ya samar maka da kyakkyawar fahimtar yanayin. To da zarar ka fahimta sai a sake dawowa abin da asalin ake magana a kai. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka da Allah Maɗaukakin Sarki ce falamma adaa'at ma haulahu dhahaba Allahu bi nurihim, da Allah ya gama wannan misali sai ya ce sai Allah ya tafi da hasken su. Don kasancewa zuciyar ɗan adam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, zuciya tana tsakanin yatsu ne na Allah Maɗaukakin Sarki guda biyu, yana juya ta kuma yadda ya so. A ƙarƙashin wannan ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan roƙi Allah, Allahumma ya musarrifal qulub, Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala ta'atik. Ya Allah, kai ke jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da'a. Saboda al'amarin Allah ba ka iya bugun ƙirji ka ce kai ne shiryayye tintini, kai ne shiryayyen yanzu, kuma kai ne shiryayye har abada. Don haka sai ka ne kana cikawa da addu'a.
Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi turja'una. Haka Allah madaukakin sarki ya ce, tuhsharuna. Ya ku jama'a, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama idan ya kiraye ku. Ku sani da cewa Allah ka iya sha makance tsakanin mutum da zuciyar shi. Don haka ba a alfahari game da shirya, ba kuma a gori game da shirya, kamar yadda ba a gori game da bata. Ba za ka yi alfahari cewa sai ni shiryayye ɗan shiryayyu jikan shiryayyu ba, babu. Ba za ka iya cewa sai ni shiryayye kai kuma ɓatacce, ai shirya ce, in ba ga tsoro ba ka shiryu iri na mana. Ba a yin haka. Ya zo cikin hadisi sahihi wanda al'imamu Ahmad ya ruwaito, wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wani daga cikin bayi ne masu ibada tukuru, sai ya ga wani fasiki daga cikin fasikai masu saɓon Allah, sai ya ce da shi, "Fau fau fau, Allah ba zai yafe maka ba, har abada Allah ba zai gafarta maka ba." Nan take sai Allah ya ɗauki ransu gaba ɗaya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Wane ne ke iya shan alwashi a kaina ba zan gafarta wa bawana ba?" A halin kirari ne daga cikin kirarin Allah a cikin Alkur'ani, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahma Allah ta yalwaci komai. Ya tabbata cikin hadisi kuma rahma Allah Maɗaukakin sarki ta rinjayi fushin shi, don haka koda ya yi fushi sai kuma ya dawo, sai rahma shi sai ta dawo ta aiki. Dubi hadisin shafa'a da ya zo cikin Sahihul Bukhari, wanda annabawa manya-manyan su ne jama'a suke zuwa su taru su ce musu, "Ku je ku roƙan mana Allah a zo a yi mana hisabi." Me suke cewa? Ubangiji ya yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba kuma ba zai taɓa yi ba, zai sake yin fushi irin shi ba. Amma kuma kafin ƙarshen ƙiyamar sai ka ji rahaman nan tashi tarin jayi wancan fushin. An ɗauko wani bawa daga cikin bayi daga cikin wuta, saboda yana da imani, an gafarta mishi zunuban da ya saboda darajar wannan imani, an ɗauke shi an saka shi a cikin aljanna, aljanna da faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasa. Idan kun gane wannan jama'a, duk lokacin da ka ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ka akan shirya, ka gode wa Allah. Duk lokacin da ka ga Allah ya ɗora wani akan ɓata, ka yi mishi kaico kuma ka yi mishi fatan Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da shi zuwa ga hanyar shirya. Idan ma kana da gudunmawa da za ka iya yi ta hanyar kiran shi ko ba shi shawara ko tattaunawa da shi wajen ka ga cewa ya dawo hanyar shirya, to wannan ainihin daidai ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka jama'a, wannan ainihin wato aya tana tabbatar mana da cewa lallai shiriya da bata duk a hannun Allah Maɗaukakin sarki suke. Don haka babu wanda ya isa ya ji cewa yana da ikon wani abu cikin waɗannan al'amura, sai ana haɗa da addu'a. To bayan da wannan misali wanda ya haskaka mana kyakkyawan halin da suke ciki na ruɗani da kuma ainihin yadda suke shiga imani su fita daga cikin imani, sannan in suka fita kuma babu wata hanya da za su sake dawo mishi, sai Allah ya ce ga misali na biyu, auka sayyibin minas sama'i. Na'am.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
To banda wancan misali na farko, har wayo Allah dan ya ƙara haskaka maka ka fahimci Alƙur'ani da kyau kuma ka fahimci sharrin da ke cikin munafunci, sai ce auka sayyibin minas sama, ko kuwa kamar ruwa ne daga sama, fihi zulumatun, gashi kuma wannan ruwa ya zo daidai lokacin da yake akwai duhunnai, wa ra'adun, ga tsawa kwaran kwatsa, wa barqun, ga kuma walƙiya, yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, suna sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu. Mana duk sanda kwaran kwatsar ta buga sai su ji cewa kamar kwaran kwatsar nan za ta soye kunnuwansu, su daina ji, sai su sauri sai su sa yatsunsu sai su dode kunnuwansu. Minas sawa'iqi, suna sanya waɗannan yatsu nasu ne a cikin kunnuwansu saboda ƙaran wannan kwaran kwatsa. Hadaral mauti, Da kuma ainihin tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin. Allah Maɗaukakin Sarki yana kewaye da kafirai, duk inda suka kai suka komo ba za su layince mishi ba. Menene ƙarshen ayan nan yake mana ishara? Daga cikin isharorin da malamai suka ce ƙarshen ayan nan yake mana shine dukkanin munafiki to kafiri ne, matuƙar munafunci ne irin wannan da ake magana, shine munafunci na ƙin Allah, da munafuncin ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da munafuncin ƙin Alƙur'ani, da munafuncin fatan musulmi su shiga cikin bala'i, da kuma baƙin ciki game da musulmi in sun samu wata rahama. Duk wanda ya samu kanshi a irin wannan halin, to wannan munafiki ne kuma kafiri. Don haka ayar ta ne mana ishara akan cewa mutanen na masu waɗannan siffofin to kafirai ne, ba musulmi ba ne. Kasantuwar ana ganin su a sahun farko suna zuwa sallah, kasantuwar ana ganin su suna tafiya jihadi, ana zuwa aikin hajji da su, wannan bai tsinana musu komai ba, domin waɗannan ayyuka ne na zahiri. Mu musulmi an umarce mu da mu'amalanci mutumin da ya bayyana ayyukan zahiri, amma shi Allah Maɗaukakin Sarki yana aiki ne da abin da ya bayyana da kuma abin da ya ɓoyu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Haka hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim da Musnadul Imami Ahmad. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Allah Maɗaukakin Sarki ba surar ku yake dubawa ba, gemunka da ɗagaggen wando, ba wani fari naka Allah yake dubawa ba, ba wata riga mai tsada ko kuma wata matalauciyar riga ba. A'a, ba jikinka Allah yake dubawa saboda kai lafiyayye ne ko kuma kai ramamme ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki zukatanku yake dubawa da kuma waɗanne irin ayyuka kuke aikatawa. To zuciya ɗin nan, abin da ke cikin zuciya shine yake fassara wa Allah haƙiƙanin ma'anar wannan aiki. A ƙarƙashin wannan, mutanen nan sun kafircewa Allah da zuci, to waɗannan ayyuka nasu ba za su ainihin amfane su ba. Don haka a wani wuri Allah yake cewa Annabi, fala tu'jibuka ajsamuhum, wala fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Dukiyarsu ko 'ya'yansu kada ya burge ka, kada ya baka sha'awa. Kenan yanzu in kun natsu da kyau kun ga wannan yana nuna dukiyarsu ba ita ce a bar sha'awa ba, zakkar da suke da dukiyarsu ba a bar sha'awa ba ce. ‘Ya'yansu idan muminai ne, kamar shi Abdullahi dan Ubayyi dan Salul, yana da ɗa salihi daga cikin muminai mutanen arziki, wannan ɗan ba zai tsinana mishi komai ba, zai amfanar da shi da komai ba. Don haka dukiyarsu kar ta baka sha'awa, ‘ya'yansu kar su baka sha'awa. A ƙarƙashin wannan, duk wani mutum da yake da wata aƙida ta kafirci, da karatun shi, da tarin littattafan shi, da girman masallacin shi, da yawan motocin shi, da yawan 'ya'yan shi, da almajiran shi, da yawan ilimin da yake da shi, kada ya taɓa burge ka. Ya kamata ka fahimci wannan isharar da Allah Maɗaukakin Sarki yake mana kenan, domin ma'auni a wurin Allah shine ma'aunin abin da ke ƙudurce a cikin zukata, sa'an nan da kuma irin ayyukan da waɗannan ƙudurce-ƙudurce na zuci suka baiwa gaɓoɓi dama suke aikatawa. Don haka jama'a, wannan aya ta ne mana ishara akan cewa munafukan nan kafirai ne. Ishara ta farko kenan. Ishara ta biyu, wannan aya tana nuna mana duk irin makircin da kake wa Allah ba za ka tsere mishi ba. Kwatankwacin hannun tafin hannunka ne jama'a, sai kiyashi ya hau kai. Da ya hau kai sai ya ga wurin ya yi mai haske, don haka sai ya juya baya, sai ya koma ƙasa. Da ya koma ƙasa, kai kuma sai kai haka, kana juyo bayan tafinka, kenan ya sake dawowa ina? Ya sake dawowa haske. A ƙarƙashin haka, duk inda ya ba zai layance maka ba ko? Haka kifin da aka ɗauke shi aka saka shi a cikin ruwan kwalba, duk lokacin da yake ganin nan ta yi mishi haske, ya koma ƙasan kwalbar don yana ganin ya ɓuya. A idanka ya ɓuya? To fala tadribu lillahi al-amsal, misalin Allah ya wuce haka dangane da mu bayi. Wannan irin makircin da munafukai suke yi, su koma nan wurin waɗancan kafirai, su dawo wurin waɗannan mu'minai, muzabzabina baina La ilaha ula wa la ilaha ula, sinan sinan. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. To duk wannan kai da komowa da suke yi, wai suna ganin su ne wa Allah wayau ne, suna cutting corners ne, wai suna kakkaucewa ne. Wannan Allah yake musu ishara da cewa wallahu muhitun bil kafirin. Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye kafirai, duk abin da suke aikatawa yana ganin su. Saboda haka ya kai da kake makirci ga Ahlus sunna, ya kai da kake makirci ga musulmi, ya kai da kake kulle-kulle ga masu karatun Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai da ka shiga cikin dare, cikin ɗaki, cikin ofis, kake ganin kuna ƙulla wani abu wanda yake ya sha ƙarfin mutane saboda ba su da digiri, saboda ba su da wayewar kai, saboda talakawa ne, saboda suna cikin yunwa. Kana ganin cewa duk abin da kuke yi, bayan buƙata ta biya za ku je ku yi umara, za ku je ku hau Arafa. Wallahu muhitun bil kafirin. Allah yana kewaye da kafirai, yana sane da abin da suke. Kun ga mutanen nan da Allah Maɗaukakin sarki yake ta sakin waɗannan munanan maganganu a kansu fa, mutanen nan wane ne limaminsu? Manzon Allah ne limaminsu. A hannun wa suka karɓi kalmar shahada? A hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wane masallaci suke sallah? A masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma ka ji wannan duk bai cece su ba, wannan bai musu wankan tsarki daga kafircin da suke ciki ba. So da haka ka daina tunanin dan wane ya haddace Alkur'ani, dan ya haddace hadisai, dan ya gina masallatai, ka ce an taba ganin kafiri ya haddace Alkur'ani. Yau guda nawa? Tafi jami'a Azhar ka gani, za ga babban kafiri ya haddace Alkur'ani da kira'o'i da riwayoyin shi, yana karantar da shi, yana tafsirinsu. Ba dalili ba ne akan cewa wane ya haddace Alkur'ani kuma kafirci ba zai iya farmaki gare shi ba. Wannan rudi ne da gururi, jama'a. Ina fata an gane. Saboda haka ka yi taka tsantsan, duk waɗannan siffofin ka ga cewa ka kauce musu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce yakadul barqu yakhtafu bi absarihim. Na'am.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yakadul barqu yakhtafu bi absarihim, yakadul barqu yakhtafu absarahum. Yayin da a can baya ka ji cewa idan tsawar nan ta buga, kwaran kwatsa kenan, sai su marmaza sai su dotse ainihin kunnuwansu da yatsunsu ko? Me yasa? Hazaral mauti, tsoron mutuwa ko? To a nan ita kuma walƙiyar sai Allah ya ce yakadul barqu yakhtafu absarahum. Ita kuma walƙiyar tana dab da ta fafce ganinsu, wato duk sanda ta haska, saboda ƙarfin haskenta jama'a, sai ƙarfin hasken sai kamar zai fafce idanuwansu. Wanda da ya karanta kimiyya da fasahar zamani dangane da yadda wutar lantarki take, ya san irin adadin ƙarfin nauyin wutar lantarki da ke cikin walƙiya. Kuma wannan maganar gaskiya ce, babu tantama a kanta. Mun yi imani da cewa gaskiya ce don Allah ya faɗe ta. Amma waɗanda ba su yi imani da Alƙur'ani ba yanzu sun gano ƙarfin na'urar wutar lantarki da ke cikin walƙiya ya kai idan ka haɗa ido da walƙiya za ta iya ainihin fafce maka ido. Kaga tasdiqan lil aya kenan, sun gaskata ayar. Amma mu mun gaskata ayar ne saboda Allah ne ya faɗi. Babu shakka idan walƙiya ta buga, idan aka yi rashin sa'a ta buga daidai da saitin idanka, kyakkyawan misalin wannan shine lokacin da sanyi ya sanyi, ka sanya bargo ko ka samu ainihin wata rigar sanyi, sai ka ga cewa jikinka da wannan rigar sanyi ko bargo kana jin suna kakas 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 kakas. Wutar lantarki ce ke fita ko? To da za ka fesa fetur a wurin, ba ka yayyafa ba, ka fesa iskar fetur a wurin, Ko kuma irin tiririn man fetur ɗin nan ana zubawa zai iya tayar da wuta a wurin. Kaga kenan wuta ce tsakanin rigarka da suwaitar, kenan a cikin wuta kake. Ko kun fahimci wannan da kyau? Haka sadda walƙiya ɗin nan ta kaɗa jama'a, adadi ne mai ƙarfi na ainihin wato wutar lantarki, wanda hatta kai injiniyoyi masana dangane da harkar gine-gine da harkar wutar lantarki a yau a manya-manyan ƙasashen duniya, idan suka ainihin yi wani gini wanda suke tsoron cewa ko walƙiya za ta iya tarwatsa shi, sai su dubi walƙiya mafi ƙarfi da bincikensu ya nuna tana faruwa a garin, sai su koma ainihin laboratory, wato ɗakin bincike, su zauna sai su ƙirƙiro walƙiya irin wannan, amma artificial walƙiya. Walƙiya ce wadda yake ba irin ta hadari ba, walƙiya ce wannan za a tayar da ita ta hanya ainihin wato iska da za ta yi rimi ta tafi sararin samaniya, sai ta haska. Idan ta haska sai a ga cewa wani irin tasiri za ta yi wa gine-ginen nan. Shin wannan walƙiya da za ta haska za ta rikita na'urorin lantarki waɗanda suka yi rimi suka yi sararin samaniya saboda ginin nan yana da tudu, ko kuma wasu na'urori da aka zuba, ko kuma za ta ja ainihin wato a samu matsala dangane da ginin nan? Sukan yi haka. Wato kenan ya tabbata babu tantama kamar yadda Allah ya faɗi, wanda dama haka abin yake mu a wurinmu musulmi, cewa yakadul barqu yakhtafu absarahum, walƙiyar tana dab da ta fafce idanuwansu, wato ta kashe hasken idanuwansu, su waye gari ga idanuwan suna da su amma kuma idanuwan ba sa gani. Kullama adaa lahum. To ga kuma wannan misalin, ita wannan walƙiya idan ta haska ta irin wannan kashe musu ido, to amma duk sanda ta ɗan haska musu, mashaufihi, sai su ɗan ƙara gaba a cikin wannan duhu da suke ciki. Kaga wannan misali ne na munafukai. Duk sanda aka yi musu wa'azi, wani lokacin sai wa'azin sai ya ta'asiri a kansu, sai zama sun ɗan ƙara ci gaba kenan a cikin imani, amma fa a halin suna rayuwa ta munafinci. Kwatankwacin misalin da mutumin da ke tafiya duhu kenan, walƙiyar idan ta haska sai ya ɗan ga haske, sai ya ɗan ƙara gaba. Wa idza azlama alaihim qamu. Amma kuma idan wannan walƙiya ta yi duhu, shikenan sai su tsaya. Saboda me? Saboda babu sauran haske. Haka al'amarin munafukai ke. Wani lokacin imanin nasu ya dawo sai su ɗan yi gaba, wani lokacin kuma sai abin ya yi ɗif, shikenan sai su tsaya. Shine kullama adaa lahum mashaw fihi. Duk lokacin da wannan walƙiya ta haskaka musu sai su ɗan yi tafiya a cikin wannan haske. Wa idza azlama alaihim, idan kuma ta zame musu duhu, qamu, shikenan sai su tsaya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aje misalin gefe guda tun da an fahimta ko, sai ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da jinsu da ainihin wato gannansu da Allah ya tafiyar musu da su. Wannan tsawa lokacin da ta buga, da sai Allah Maɗaukakin sarki ya doɗe musu kunnuwansu sai su daina ji. Wannan ainihin walƙiya lokacin da ta haska, da Allah ya so sai ta kashe hasken idanuwansu. Da Allah ya so yi haka, zai iya yin haka. Koma baya ka tuna misalin can na ɗazu, mutumin da yake makaho ne, bebe ne, kurma ne. Wannan mutumi ya gama ainihin nakasa game da duk wata hanya da saƙo zai je gare shi, matuƙar ba taɓa shi za a yi ba. Ina fata an gane. Waɗannan mutanen Allah Maɗaukakin sarki da ya ba su suna rayuwa da jinsu da ganinsu, ya ga dama ne. Da ya ga dama, duk wanda ya kafirce mishi ko duk wanda ya shigo addinin shi yana taɗiye harkokin addinin, da sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya nakasa shi, shikenan an huta. Me yasa? Wannan kuma wata hikima ce rabbaniya, wata hikima ce ta Allah Maɗaukakin sarki da kake ganin Allah yana bari ido da ido munafukai da kafirai suna yin duk abin da suke so dangane da makirci a cikin addinin. Imma wannan ya zama wani tsari ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara, don haka wannan ta zama ƙaddara ce tabbatacciya zartacciya. Duk imanin muminai za a iya samun kafirai ko munafukai sun yi irin wannan al'amari, ko kuma ya zama wannan wata ƙaddara ce wadda Allah ya batta mu'allaka, ma'ana ƙaddara ce wadda in muminai sun lalace, Allah zai ba da dama ga munafukai da kafirai a kansu.
In kuma ba su lalace ba, Allah ba zai ba da dama ga muminai, ga kafirai da munafukai ainihin a kansu ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki cewa yake da ya so, da jinsu da ganinsu da ya tafiyar da shi, ba don komai ba don inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah na da iko akan komai. Wannan ita ce aƙidar musulmi, Allah yana da iko akan komai. Akwai bakar aƙida da aka gada a ƙasar nan, wadda wannan bakar aƙida ta taso ne daga bakar aƙidar da galibi aka ƙudurce a ƙasar nan a shekarun baya. Ita ce aƙida ta ash'ariyanci ko kuma ma ta kai ga mu'tazilanci. Ita ce inna Allah qadirun ala ma yasha'u. Wannan muguwar aƙida ce. Lokacin da kake cewa Allah yana da iko ala ma yasha'u, wato Allah mai iko ne akan abin da ya so, abin da bai so ba fa ba shi da iko a kai. To wannan aƙida ce ta ƙadariya da kuma ainihin 'yan tsakinsu su ne mu'tazila. Shine su sun yarda cewa Allah yana da iko ne kaɗai akan abin da ya so, amma abin da baya so fa, to wannan yana faruwa ne ya zama wa Allah out of control, wato ya fi ƙarfin Allah ne. Wannan mummunar aƙida ce jama'a. Don haka wannan karatu ba aya ba ce, ba hadisi ba ne. Inna Allah qadirun ala ma yasha'u, a inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne ainihin akan komai. Wannan shine ainihin abin da yake daidai. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Bayan da al'imamu Ibnu Kathirin ya kawo dogayen bayanai daga malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai dangane da waɗannan misalai da kuma ma'anoni masu yawa, sai ya ce fatakhallasa min majmu'i hadhihi al-ayatil karimat. Yanzu daga tattaruwar waɗannan ayoyi masu girma da muka fara fassarawa tun daga farkon Suratul Baqara har zuwa yanzu, ga bayanan da za a tatso mana daga ciki. Annal mu'minina sinfani, ka kiyaye cewa muminai nau'i biyu ne. Wannan aya ta bayyana mana haka. Akwai muminan da suke muqarrabuna, imaninsu ya kai matuƙa, don haka suna da kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan su ne mafiya ɗaukaka daga cikin ainihin muminai, su ne waɗanda ake siffanta su da na kusa da Allah. Sannan wa abrar, da kuma ainihin abrar. Abrar su ne masu biyayyar Allah, waɗanda ba sa saɓon Allah, amma matsayin daraja da ɗimin imaninsu ba ta kai ta ainihin muqarrabuna ba. Wa annal kafirina sinfani, sannan ayoyin nan suna nuna mana cewa kafirai su ma kuma nau'i biyu ne. Akwai du'atun, akwai kafirai waɗanda kafirai ne kuma suna kiran mutane zuwa ga ainihin kafirci, suna toshe mutane daga bin hanyar Allah. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibuna. Kafirai suke cewa kar ku saurari alqur'anin nan in ana karantawa, ku yi ta hayaniya, mai yiwa murya ku ta rinjaye muryar masu karatun. Yanzu waɗannan kafirai ne, amma kuma kafirai ne waɗanda ke kira zuwa ga kafirci, waɗanda ke doɗe mutane daga hanyar imani. Sannan wa muqalliduna, akwai kafiran da yake kawai bi suke, duk inda aka ja su nan suke bi. Waɗannan ayoyi duk sun yi mana ishara akan haka. Wa annal munafiqina aidan sinfani, munafikai su ma kuma har wa yau nau'i biyu ne. Munafiqun khalisun, akwai tsantsar munafiki. Wanne ne? Shine munafikin da aƙidar shi ta lalace, wanda yake da siffofin da muka gabatar a baya. Wa munafiqun, akwai kuma munafikin da yake fihi shu'batun min nifaqin, akwai wani ɗan ɓangare na daga ainihin munafunci. Kama ja'a fi sahihaini an Abdullah ibn Amr an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, thalathun man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Kamar yadda hadisin Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Amr dan As daga annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce siffofi guda uku wanda duk yake da su, to wannan ainihin tsantsar munafiki ne. Wa man kanat fihi khaslatan wahida, wa man kanat fihi khaslatun wahida minhunna kanat fihi khaslatun min nifaqin. Wanda yake da siffa ɗaya daga ciki, to yana da wata siffa daga cikin ainihin wato siffofi na munafinci. Hatta ya da'aha, har sai in ya tuba ya bari, to Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓe shi kuma a matsayin salihi wanda ya tuba ya zama mu'mini. Man haddasa, man idza haddasa kadhaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ɗabi'a shi ta zama duk sanda zai ba da labari sai ya yi ƙarya, Wannan siffa ce daga cikin siffofin munafunci. Wa idza au'ada akhlafa, idan ya alkawari sai ya saba. Wa idza tumina khana, sannan duk sanda aka amintu da shi sai ya ainihin ci amana. Wannan hadisi yana tabbatar mana da cewa waɗannan siffofin siffofi ne na munafunci. Idan har suka haɗu akan mutum, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una alaihi. Idan ku wata siffa ɗaya daga ciki ta samu akan shi, to ya marmaza ya tuba ya bari. Hadisin yana kwadaitar da shi, don haka ya ce hatta ya da'aha, har sai ya bar wannan ainihin wato siffa. Malamai suka ce wannan kalmar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hatta ya da'aha, dalili ne akan mutumin da ya samu kanshi a siffa ɗaya to yana da sauƙin tuba, amma mutumin da ya samu kanshi akan waɗannan siffofin gaba ɗaya yana da wahalar ya tuba. Duk mutumin da ƙarya ta zama al'adar shi a cikin bada labarin da yake, sannan ya zama duk sanda zai ainihin wato alkawari sai ya saba, kuma duk sanda aka bashi amana sai ya ci, waɗannan ɗabi'un guda uku in suka haɗu a cikin zuciyar mutum ɗaya, to yana da wahala ya iya tuba ya bar su. Amma in ƙwaya ɗaya ce, to abu ne mai sauƙi ya tuba ya bari. Don haka ɗan uwa, sai ka binciki kanka ko waɗannan siffofi sun tabbata a kanka, to sai ka haɗa da ainihin istighfari da tuba ga Allah da neman Allah Maɗaukakin Sarki ya dawo da kai kan hanya, da ƙoƙarin da za ka yi wajen sanya salihan bayi su taya ka da addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya kyautata maka, ya karɓi tubanka in ka tuba zuwa gare shi. Ina fata an gane wannan kenan. Sai Ibnu Kathirin ya ce wastadallu bihi ala anna al-insana qad takunu fihi shu'ba min imanin. Sannan malamai suka sake hujja da wannan hadisi akan cewa akan iya samun wata siffa ta imani tattare da mutum, wa shu'ba min nifaqin, kuma a samu wata ainihin wato siffar ta munafunci. A lokaci guda yana da wata siffa ta imani, yana kuma da ainihin wata siffar ta munafunci. Sai ce imma amaliyun ka hadhal hadith, ko dai munafuncin da za a same shi yana da siffa ta imani, yana da kuma siffa ta ainihin munafunci, munafunci na aiki kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi, a i'tiqadi kama dallat alaihi al-aya, ko kuma yana da wata siffa ta imani sannan kuma yana da wata siffa ta ainihin munafunci. Ina za mu iya gane a cikin ayar? Shine duk lokacin da fitilan nan, walƙiyan nan ta haska sai ya gaba, ishara akan imani. Duk lokacin da haskenta ya ɗauke fa, sai kuma ya tsaya. To duk mutumin da ya samu kanshi a haka, to ya nuna kenan akwai siffa ta imani tattare da shi, akwai kuma siffa ta kafircin munafunci tattare da shi. Bai gama lalacewa gaba ɗaya ba, kaga yana da damar ya iya dawowa kan hanya. A ƙarƙashin haka ne isharar da muka yi muku a baya cewa aka samu wajen mutum 3,000 da wani abu cikin munafukai bayan mutuwar Abdullahi da ainihin wato Ubay dan Salul suka dawo ainihin suka musulunta kuma suka kyautata ainihin musuluncinsu. Sai ce kama zahaba ilaihi ta'ifatun min salaf wa ba'dul ulama, kamar yadda aka samu wasu daga cikin malaman farko da kuma ainihin wasu malamai suka tafi akan haka, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata, wa kama sayati insha Allahu, kuma bayani zai zo, ƙarin bayani zai zo ainihin a nan gaba insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka jama'a, waɗannan ayoyi kamar yadda ainihin muka fara bayani tun ranar farko cewa sun zo ne su bayyana siffofin muminai maɗaukaka da siffofin ainihin kafirai da kuma siffofin munafukai. Ba don komai ba saboda zamantakewa ya kawo Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wani gari wanda ba irin Makka ba. Makka kam ko a bayyana ko ba a bayyana ba, halayen waɗannan munafukai, ai halayen waɗannan kafirai na Makka a sarari yake. Amma zuwa Madina yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya rinka saukar da waɗannan irin siffofi domin al'amarin ya bayyana ƙarar ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da muminai. To yanzu bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da musulmi bayanin waɗannan halaye, to sai kuma Allah ya koma yana kira zuwa ga a dawo a bauta mishi. A nan ya kamata dukkanin mai wa'azi da dukkanin mai saurare ya fahimci cewa da'awa ta musulunci haka uslubinta yake. Duk wanda yake tunanin a sauya wannan uslubin na Alkur'ani Zai sha wahala kuma burin shi ba zai kai ba. Shine dole ne wata ran a cikin wa'azi a bayyana siffofi na muminai, dole ne a bayyana siffofi na baƙaƙen kafirai, kuma dole ne a siffanta ko a bayyana siffofi na masu yi wa musulunci kafar angulu. Ya kamata a fahimci wannan. To wata da'awa ce take neman ta shigo cikin musulmi ta hanyar 'yan boko da 'yan siyasa da sarakunan gargajiya, cewa baki ɗaya a halin wa'azi a daina faɗin kalmar da wani zai ji ran shi ya ɓaci. Na'am, in ya zama zagi ne ko kuma in ya zama tsogala ce, wannan babu musu a kai. Amma in dai a daina faɗin wata kalma da wani ran shi zai ɓaci, to daidai ne da a ce a daina karanta Alkur'ani, a rufe shi. Dan lallai in aka buɗe Alkur'ani za a ji "Qul ya ayyuhal kafiruna". To har ta kai, saboda yadda tasirin wannan muguwar aƙida take neman ta ratsa waɗannan nau'in mutane, har suna cewa a daina cewa Kiristoci kafirai. To yanzu dan girman Allah, ya za a yi da "Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina"? A nan Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Ahlul Kitabi da kalmar kafirci kai tsaye. Sannan baƙaƙen maguzawa waɗanda ke bautar gumaka da sauran abubuwan da ba Allah Maɗaukakin Sarki ba, Allah ya kiraye su da cewa "Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna", ni ba ni bautawa abin da kuke bautawa ya ku kafirai. Babu mujamala, babu kara. To abin da suke cewa yanzu, a rinka yi wa waɗannan kafirai, a daina ce musu kafirai, a rinka cewa abokan zama, wai ko da tafsiri ake yi. Yaushe za a yi irin wannan, jama'a? Wannan irin fatawar tasu fa ita ce ta kai a daina cewa karuwa karuwa, wai dan ana ce mata karuwa ana taka 'yancinta na kasantuwarta 'yar ƙasa, sai dai a ce mata mai zaman kanta. Suka ce a daina cewa giya giya, a rinka ce mata barasa. Duk waɗannan kalmomi ne waɗanda yake akwai yaudara a cikinsu. Don haka aka samu wani babban malami, wani professor, ya rubuta wani littafi ya sa "Na'am innahum kafiruna ya doktor". Wani professor ne ɗan uwan shi ya rubuta littafi, wai yana kiran malamai da su daina kiran Kiristoci da Yahudawa kafirai. Sai wani ɗan uwan shi professor ya rubuta littafi, ya ce wa littafin "Na'am innahum kafiruna ya doktor", tabbas su kafirai ne ya kai dokta.
Allah madaukakin sarki ya kiyaye.
An gane.
Bari mu saurara a nan sai an zo karatu gobe. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Sai dai a canza su. Don haka dukkan wani mai tunanin cewa akwai wata hanya da za a zo a samar da wani wa'azi wai da za a rinka tafiya tare, yanzu tafiya suke yi tare, gwamnatoci sun sai musu motoci, ga malamai ga kuma fastoci. In aka je sai a tara musulmi, sai a tara kiristoci. Musulmi sai tashi wa'azi, wa'azin da yake salin alin, babu suka ga duk wani addini wanda ba nashi ba. Kirista ya tashi wa'azi salin alin, babu suka ga duk wani addini wanda ba nashi ba. Amma fa daga ƙarshe musulmi ne ake zargi, ake yaudara da cewa wai dama su ne suke haddasa fitina. Don girman Allah, a tarihin musulunci a Najeriya da musulmi 'yan jarida da waɗanda ba 'yan jarida ba, an taɓa samun wani musulmi ya yi rubutu ya zagi ainihin Bible ko littafi mai tsarki? An taɓa samun wani musulmi ya ɗauki Bible ya wurgar? An taɓa samun wani musulmi ya zagi Annabi Isa? Kiristoci nawa ne daga shekara 15 zuwa yanzu suka zagi Manzon Allah a rubuce ko kuma a wurin taro wanda yake ga musulmi ga su a zaune a wurin? Kiristoci nawa ne suka rubuta a jaridu? Kiristoci nawa ne suka yi cartoon na hoton Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama akan cewa gashi nan mai neman mata ne da jaraban neman mata, na haka ga mata nan kwatsam suna bin shi, shi kuma ya ɗauko jaki da mangala? Abin da suka sanya fa kenan akan ainihin website na intanet dangane da waccan ƙasa ainihin ta ƙasar Denmark. Abin da suka yi Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kenan. Daga baya da suka ga an yi tija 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 tija, sai suka ɗan janye. Daga baya sai suka dawo suka ce sun sa ɗin, sun kuma ƙara sa wanda ya fi haka muni, kuma sun tabbatar da shi akan website ɗinsu dindindin, kuma yana nan. Kiristoci ne suka yi haka. Ashe ku da ake yaudara ku 'yan zamani, Waɗanda yake ba abin da kuka sani a musulunci sai don kun yi wa MSS hidima, kuna yaudaruwa da cewa yi wa MSS hidima ya mai da kai malami. Don haka shikenan za a ɗauke ka a naɗa maka rawani, a baka kuɗi, a je ƙasa kaza a baka kyauta, a yi maka kaza, a yi maka kaza. Da haka shikenan wai ku ne ke wakiltar da'awan musulunci. Wai ita da'awan musulunci ta zo ne don ta tabbatar da zaman lafiya. Gaskiya ne, da'awar musulunci ta zo ta tabbatar da zaman lafiya ne, amma a cikin biyayyar Allah da cikin biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka waɗannan irin da'awoyi da suka taso, jama'a, yanzu suna nan suna yawo senatorial districts, yankuna yankuna na ainihin wato mulkin sanatoci, da ɓangare kaza a ce zone 1, zone kaza, haka suke yawo ƙungiya ƙungiya, hukumomi sun ɗauki nauyinsu. Wannan da'awa ita ke kira wahdatul adiyan, wato ƙoƙarin mayar da addini duk abu ɗaya ne gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Saboda yadda aka yi mana ishara zuwa ga cikan lokaci, za mu saurara a nan insha Allah. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا،